'Ya'yanta, ta kula da kanta, ta gyara jikinta, ta biya kuɗin makaranta na 'ya'yanta, ko kuma ta yi musu sutura. Wannan ba laifi ba ne, ba ta saba Allah ba. Amma you are need to be very very smart. Ai ƙwarai da gaske. In ba kin yi da gaske ba, zai ce ke ɓarauniya ce. So sai kin bi a hankali cikin nutsuwa. Wani lokacin masu gida akwai masu karamci, kuɗin cefanenki kwata-kwata da zai iya isanki. Mu a al'adarmu mu ba ma wa matanmu kayan kwalliya da kayan ado. Na taɓa yin tafsiri wata ran wata shekara na yi magana akan wannan. Wani ya zo ya ce mai wallahi yau malam shekara ta 17 da matata ban taɓa sai mata hoda ba. Could you imagine, shekara 17 bai taɓa zuwa kasuwa ya sai mata hoda ba. Sai na ce sau nawa ka sai turare? Ya ce uncountable, bai zai iya irgawa ba. Sau nawa ka je ka sai mai mai kyau da zaka gyara jikinka zaka fita ɗaurin aure ko zaka tafi kasuwa? Ya ce bai irga ba. Amma ka taɓa warewa matarka wani kuɗi bayan kayan albashi ka ce ta je kasuwa ta sai kayan da za ta gyara jikinta? Ya ce bai taɓa yi ba, ai ba ma yi. To wannan shari'a ne ta ce mai haka? Addini ne? Kai da mace ma fa Allah ce aw may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Mace ba ta iya zama sai da ado da kwalliya, haka Allah ya mace. Shi yasa wasu malamai suka ce tsakanin mace da namiji wa yafi kyau? Suka ce ai ba za a hada ba, daman namiji ma ya fi mace kyau ai, saboda shi namiji da yayi wanka ya fito kawai normal, bai da makale makale da shafe shafe. Amma mace ko bata isa ta fito haka ba, sai ta makala, sai ta shafa, sai ta rataya, sai ta yi kaza. Ashe suna buƙatar extra care, a ba su wani kulawa na musamman. So ba laifi ba ne idan mutum ta ɗauki wani abu a cikin dukiyar mijinta bil ma'ruf, ta gyara jikinta, ta taimaki kanta, ta taimaki yaya. Yanzu akwai wanda kwata-kwata sai a zo ana koro yaransa daga makaranta, an koro yaransa a makaranta, ba sa biyan kuɗin makaranta. Yaransa suna buƙatar rigunansu duk sun yayyage, suna fita cikin yara wando a yage, riga a yage. A daidai wannan lokacin kuma ya tara kuɗi zai je ƙara aure, amma bai cikin kiya na gidansa ba, kuma yana zuwa ya ajiye kuɗi. Ba laifi don kin ɗauki 2,000, 3,000 kin sa an ɗinke musu kaya, kuma ba laifi don kin ɗauki kuɗin mai gidanki kin sa a biya musu kuɗin makaranta. Education ɗinsu is very important a rayuwarsu. Ya zai abandoning yaransa ya rabu da su ma ya biya musu kuɗin makaranta, kuma ya zo ya tara kuɗi ya ce zai je kawo kaza? Duk da waɗannan maganganun maza ba sa son su, amma shine adalci. Allah ya taimake ku. Matar Abu Sufyan ta zo ta tambayi Annabi cewa tana ya halatta ta ɗauka a cikin kuɗin mijinta? Annabi ya ce ya halatta, amma fa ba ki ɗauka ki je ki shiga adashi ba. Yawwa, Allah kiyaye.
To, tambaya ta gaba. Assalamu alaikum. My question goes to Dr. Abdullah. I want to ask about the rulings of Islam on early marriage for girls.
What?
He wants to ask about the rulings of Islam on early marriage on girls.
Na'am.
Girls that do not have the prerequisite knowledge to get married. Yaran da ba su da ilimi akan aure.
Tayyib. Shi asalin aure, shari'a bata ce sai yaro ko yarinya ta kai shekara kaza a yi aurenta ba. Amma ana duba wasu abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, hankalin yarinya. Na biyu, capability din. Is she capable to take care of the husband when she was married? Za ta iya ɗaukan nauyin kulawa da mijin bayan ya aure ta? Za ta iya yin hidindimu? Sannan lafiyar jiki. Shin a lafiyarta a wannan shekarunta za ta iya zama da namiji har ta ɗauki ciki kuma ta kula da cikin? Wannan abubuwa ne masu muhimmanci. Sannan hankali. Akwai matan da za ku gansu ga su da shekaru amma ba hankali, har yanzu wawuya ce, ba ta da wayo, I'm sorry, tana shirme da yawa. To wannan lokacin da mutum ya ɗauke ta ya je ya aurar da ita, hankalinta bai gama nuna ba, za ta je ta shirme ne. In mijin bai da haƙuri zai kashe auren ne. Amma dangane da yin aure da wuri, ya danganta ga al'adan mutane, yaya suka gani. Yanzu misali, muna da hadisi sahihi ingantacce, An ɗaura auren Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 6 aka ɗaura aure. To amma yanzu mu kaga a nan gurin zai yi yarinya ai shekara 6 a ɗaura aurenta da wani? Bai zai yi ba, dan ba mu saba ba, ba mu iya ba, ba al'adar mu ba ne. To amma ba shari'a cewa ta yi dole a ɗaura aurenta a shekara 6 ba. Sannan Nana Aisha ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9. Me yasa bata tare a farkon ba? Saboda bata gama nuna, hankalinta bai gama nuna ba, wala Allah afwan, ko kuma wataƙila akwai wasu deficiencies da take da shi. Da haka sai da aka bari ta kai wannan shekarun sannan sai ta tare a gidansa shekara 9. To wataƙila mu kuma yanzu al'adar mu shekara 9 bata gama firamare ba ko bata gama sakandare ba ko na makamancin wannan. A nan gurin mutum yana da zaɓi kamar haka. Wanda ya ga yarinyarsa, tunaninta, hankalinta, iya ɗaukan nauyinta na aure ya kai, zai iya aurar da ita, zai iya mata early marriage ɗin, tunda ya yarda cewa jikinta ya kai, hankalinta ya kai, tunaninta ya kai, ba za a samu problem ba. Dan shari'a ba ta so a yi aure ya mutu. Da haka yi wa yarsa aure, musamman a lokacin da fitina take faruwa. Akwai ƙananan yara wanda ba su kai wato munzalin wato ka ce shekara 20, shekara 18, shekara kaza ba, amma fitina ta yi yawa. Sun fara zuwa suna neman maza, maza suna zuwa suna ɗaukan su, an fara zuwa a kaza da sauransu. To akwai damuwa. Wani ya yi min waya daga wata ƙasa ne a cikin ƙasashenmu na Hausan nan, ya ce yana da yarinya ƙarama amma ta fara fita yawo yawo yawo, sai ta tafi night club, sai ta je wannan ya ɗauke ta, ya wannan kaza. Ce to kai mata aure, duk da cewa bata kai shekara 18 ba, saboda fitina. Fitina yakan sa mutum ya yi wa yarsa aure don ya huta da wannan. Wannan in a religious perspective kenan. Amma a Turawa, a tsarin zamani, a tsarin Turawa, su a wajensu kada a aurar da yarinya sai ta kai shekara 18. Daga shekara 18 ne she is due ta yi aure. Su a wannan tunaninsu, a bisa tsarin su kenan. Mu kuma addinin Musulunci an ba mu dama ko da ƙasa da shekara 18, in mutum ya ga ya yi ra'ayi ko kuma wani larura ko dalili yasa zai aurar da yarsa, zai iya aurar da ita. Na yi bayani kwanaki a wani wa'azi a karatu, wani ya ce ya zo yana neman wata yarinya zai aure ta, babanta ya ce a ba zai mata aure ba sai ta school of nursing. Sai ya turo takarda yana faɗa, mutane ba su da kirki, mutane ba su da kaza, ba su da kaza, yaya an samu yarinya, miji ya samu amma ya ƙi aurenta. Na ce a'a, ai kai miji, ai kana da ikon mulki ne akan yar wani in ka aure ta, shi ma in bai saba shari'a ba. Yanzu ka zo gidan mutum ba matarka ba, bai baka ba, yana da wani tsari da ya tsara a gidansa, kuma ka ce wai ba zai yi ba, wai kai dole a auren maka ita. Shi kuma ya ce sai bayan shekara 3 sai ta gama school of nursing, saboda yana da manufa yarsa ta yi karatu. Ina fatan kuna fahimta. To a nan gurin uban ya fi shi gaskiya, don kowa a gidansa yana da tsarin yadda zai iya tsara 'ya'yansa. Wani zai ce ina so at least ta yi karatu, ta yi secondary ta gama. Wani kuma zai ce a sai ta yi diploma ta gama. In dai shekarunta bai kai ta wuce ta zama fitina ba, bai saba wa shari'a ba. Abinda nake so in ce da ku, babu nassin da ya ce dole dole da yarinya ta ga wanda yake son ta take sai an yi mata aure. A'a, ubanta yana da tsari, musamman akan karatun likitanci ɗin nan. I normally challenge you, ku mata, wallahi wulakancin da muke samu a asibitoci ya ka zama dole ku tura 'ya'yanku su je su yi karatu, musamman karatun likita. Ga dokta nan, ga ta nan, Allah ya mata albarka, ta san me yake faruwa. Yanzu a garin nan fa, a garin nan, duk garin nan, duk wata mace da larura ta same ta a private part ɗinta, ba lallai ta je asibiti sarar da irin su dokta su za su duba ta ba. Maza, namiji zai zo buɗe al'auran mace, ya haska, ya sa hannunsa, ya sa abin da zai sa akan al'auran mace. Idan mace ta samu wani problem ko na rashin haihuwa ko na abu, akwai aikin da ake zuwa a yi mata, namiji ya je ya yi wannan. Akwai breast cancer da yake kama mata, akwai larura da ya shafi ainihin wato mamansu. Sai mace ta je ta kwanta a gadon asibiti, namiji ya zo ya buɗe ƙirjinta, ya zo ya tattaɓa abin da zai taɓa. Kuna da wani uzuri a wajen Allah? Za ku zauna a gida ba ku yi karatu ba, ku ce wai larura ne? Kuna da uzuri? Har yanzu haihuwa a ƙasar nan, har yanzu ku duba yadda haihuwa take, ko da fa akuya ce take haihuwa ba daɗin gani, ballantana mutum. Amma har yanzu a ƙasar nan muna da, wallahi talla, asibitoci da yawa maza ke karɓar haihuwa. Mace a zo a kwaɓe ta, namiji ya zo karɓa haihuwarta. Da wani uzuri za ku ce ba 'ya'yanku ba za su je su yi karatu ku yaye mana wannan bakin cikin ba? Yanzu tiyata, idan za a yi wa mace tiyata ko aiki, Ga likitocin suna gaban mu, tsirara ake yi wa mutum, a kwaɓe masa kaya sai wannan rigar ta tiyata, kuma zai iya yiwa namiji ne zai zo ya mata wannan tiyata. Kuna da uzuri da za ku bar 'ya'yanku su ƙi su je su yi karatu, ku ce wai larura kuke yi? To kuma in ka ce za ta je ta yi karatun, to kuma dole wataƙila cikin shekara 20 ko shekara 25 ko kaza. Ni a fatawar da nake bayarwa, kuma ni a fahimta ta, tsakani da Allah, yana da kyau musulmi mu zama mun waye. Ya kamata mu waye, mu rinka tafiya da zamani, kada mu cutar da kanmu. Ku sa 'ya'yanku su je su yi karatu, ku kula da tarbiyyarsu, su yi karatu, su samu takarda, su zo su yaya mana bakin ciki. Zan ji daɗi idan na zo asibiti na ga mace ce za ta duba min matata. Zan ji daɗi idan na je za a yi matata aiki a ce duk mata ne za su yi. Yanzu a garin nan akwai wasu mata da Allah musu albarka, aka ce sun buɗe wani asibiti, gaba ɗaya mata ke duba mata. Kar ku ga cinkoson da ake musu, saboda akwai matan da suna kare mutuncinsu na kansu, ba su su bari wanda ba su bai zo ya duba su. So zai iya yiwa yarinya ta kai tana da miji ko tana da manemi, ta kai ta yi auren, amma ubanta yana da ra'ayin ta je ta wannan karatu, ya kamata a ƙyale ta je ta yi karatunta. Sannan dangane da ilimin auren, shine abu na ƙarshe. Ita ta tambaya akan yarinyar ba ta da ilimin auren. To ai wannan kuma laifi ne na iyayenta, ya suke suka batta ba su sanar da ita larurorin aure ba. Bai kamata a aurar da mata ba ta da ilimin da za ta yi zamantakewar aure ba, bai dace ba, bai kamata ba. Dan kuwa za a zo a rasa auren ne, auren zai lalace, musamman a wannan lokaci da mazaje suna saurin kashe aure. Aure yanzu yake mutuwa, yanzu nan namiji sai kori mace. Wani ya ce wallahi ni a wajena sakin mace kamar cire babbar riga ne. Ya ce wallahi in ka ga cire babbar rigar nan yana mu wahala, to sake mace wallahi baya mu wahala. Kuma an irga ya auri mata barkatai sun fi 40 da nawa, kuma amma duk da haka matan da an zo an nema kuma sai a daɗa bashi. Wannan shine fahimta ta, wallahu ta'ala a'lam. Ko za ki karɓi wannan?
This question is directed to my new wife. A wife doesn't find fault in her husband's character or religion, but she never loved him from the beginning.
A wife never finds fault.
You just speak louder.
A wife doesn't find fault in her husband's character or religion, but she never loved him from the beginning. She was forced to marry him. She now got the strength to leave the marriage. Is it right to ask for divorce?
No fault in him. Any marriage that is forced, based on the little knowledge I have, is not recognized under